Manzo Allah ne ya jibinci lamarina.
Falam yazal.
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai
Kuma manzo Allah bai gushe ba.
Yusa'iduni.
Yana taimako na a koda yaushe.
suna Halara Media TV.
Dari.
Sannan kada ku manta ku danna
Tsawon zamani na.
Fasirtu mumajjida.
alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku.
Sai na zama abin girmamawa wurin mala'iku da aljanu da mutane, sai dai munafukai da kafirai da shaidanu.
Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Amma duk na Allah sai ya girmama ni. Saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗi ai. Ya ce idza ahabba Allah Tabaraka wa ta'ala abdan nada Jibrilu alaihi salam. Fa yaqulu lahu ya Jibrilu inni uhibbu fulanan fa ahibbahu fa yuhibbuhu Jibrilu fa yunadi fi samai fa yaqulu inna Allah Tabaraka wa ta'ala yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbu ahli samawati wal ardi fa yuhibbu ahli samawati thumma yudau lahu al-qabul fil ardi. Manzo Allah ya ce idan Allah yana son bawa zai kira mala'ika Jibril, zai ce masa Jibril ina son wani da ke ƙasa, kai ma ka so shi. Sai Jibril ya ce ina son shi ya Allah. Sai ya ce tafi sama ka gaya mala'iku duk su so shi. Sai mala'ika Jibril ya je ishe da mala'iku duk su so shi. Daga nan sai Allah ya ce to taho ƙasa ka sa san shi a zukatan mutanen kirki. Daga nan duk wanda kaga baya san shi munafiki ne ko kafiri. To shi yasa shi Ibrahim ya faɗi wannan, ba wanda zai ga shi Ibrahim sai ya so shi, in dai Allah yake nufi, sai dai in dan duniya ne.
Wa inna atina al-mustafa.
Shi ya ce ka sani cewa kulawan nan da Al-Mustafa zaɓin Allah yake da halitta Allah, an sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan lamarinsa kulawa ne da halitta, ba wani abu da annabi ke dan kanshi. Dukkan abubuwan kamar yadda sai na Umar ya faɗi ya ce ya Rasulullahi da sai ka samu mutum irin ka ne za ka yi abota da baka yi abota da kowa ba, da sai ka samu irin ka ne za ka yi aure da baka auri diyar kowa ba, da sai ka samu irin ka ne za ka zauna da baka zauna da kowa ba. Kana cin abinci ne dan mu, ka yi aure ne dan mu, kana shiga ban ɗaki dan mu, kana bacci dan mu, amma ba da haka ba wane mutum. To zo da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Shehu ya ce sani dai cewa kulawan nan da Al-Mustafa zabin Allah yake yi da halittar Allah
Ainu kimiyya.
shine ainihin ilimin science, ainihin ilimin kimiyya, to ya ƙare wurin kulawar annabi da halitta.
Ma'u milhin.
Shi ya ce barka ji wani abun mamaki, ma'u milihin ruwan gishiri a ƙasar Yaman
Faqad sara.
hakika ya koma ruwan daɗi saboda da shi aka saba, ba da za a sha ruwan gishiri.
Azban. Ta'awwada.
Wato wannan wani abu ne ya faru kamar yadda za mu faɗi yanzu.
وفي كتاب التنوير في إسقاط التدبير.
Ya zo a cikin wani littafi da ake ce da shi Kitabu Tanwiri fi Isqatit Tadbiri.
وقد قال الشيخ أبو الحسن رحمه الله:
Hakika Sheikh Abul Hassan Allah ya ƙara mar yadda ya faɗi ya ce,
أيست من نفع نفسي لنفسي.
na gajiya, na yanke ƙauna daga amfanin kaina da kaina, na tabbatar ba zan iya amfanar kaina da kaina ba.
فكيف لا أيأس من نفع غيري لنفسي؟
To yaya ba zan yanke ƙauna daga amfanin wani na zuwa ga kaina ba? Ni ma na yanke ƙaunar zan iya taimakon kaina da kaina, to balle kuma wani in sa rai wani ya taimake ni.
ورجوت الله لغيري فكيف لا أرجوه لنفسي؟
Sannan ina wa kaina fatan Allah ya yarda da ni ya gafarta min, ko ina wato ina wa wani na fatan Allah ya gafarta masa kuma ya karɓe shi ya yarda da shi. To yaya ni ba zan yi wa kaina fatan Allah ya yarda da ni ya gafarta min ba? In dai wani ba ni ba na masa fatan Allah ya karɓe shi ya gafarta masa, to ai ko ni ma na wa kaina fatan Allah ya gafarta min ya karɓe ni. Wato maganar bici ya ce na yanke ƙaunar amfanin kaina da kaina, ta yaya zan yi gurin wani ya amfane ni? Sannan ina wa wani na fatan Allah ya karɓe shi, yaya ba zan yi wa kaina fatan Allah ya karɓe ni ba?
وهذا هو الكيمياء.
To in baka san kimiyya ba, wannan shine ainihin ilimin kimiyya. Ainihin ilimin kimiyya, ka yanke ƙaunar zaka iya taimakon kanka da kanka, balle ka sa ran wani ya taimake ka, ka tabbatar Allah shi ke taimakon kowa. Sannan kai fatan Allah ya gafarta duk wani mai laifi kamar yadda kake fatan kai ma Allah ya gafarta maka. To in kai haka ka zama mai hankali ko masanin ilimin kimiyya.
والإكثير الذي من حصل له.
Sannan wannan abu da aka faɗi, duk wanda ya samu wannan to ya samu mercury, wanda duk wanda ya same shi
حصل له غنى لا فاقة فيه.
ya samu wadatar da ba talauci bayan shi. Duk wanda ya same shi ya samu wadatar da ba talauci bayansa.
وعز لا ذل معه.
Sannan ya samu buwayar da babu kaskanci wato ba tare da ita.
وإنفاق لا نفاد له.
Sannan zai ta ciyarwa ba karewa, saboda ba kuɗi ya tara ba, abin yin kuɗin yake da shi. Ka san kuɗi daban, injin buga kuɗin daban. To wanda ya samu wannan ɗabi'ar da aka faɗi ya samu injin buga kuɗi, ba mai kuɗi sunan shi ba, mai yin kuɗi. Duk mutumin da tunaninsa ya zama haka, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da halittar Allah, yanda shi Ibrahim ya faɗi a nan, wa inna atna al mustafa ainu kimiyya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kullun tunaninsa ya zai yi amfanar da bayi, ya zai tura bayi zuwa ga Allah, kullun tunaninsa kenan. Sannan kullun tunanin manzo Allah ya zai Allah ya gafarta bayi kurakuransu. To duk wanda ya samu wannan ya samu injin buga kuɗin lahira. Ba wai mai kuɗi ba ne shi a lahira, ba mai arziki ba, shi yana daga cikin masu ƙera arziki.
وهو كيمياء أهل الفهم عن الله.
To wannan abin da muka faɗi a nan shine ainihin science na mutanen Allah. Wannan shine tunanin bayan Allah baki ɗaya, duk ilimin su akan wannan yake karewa, ya za a yi mu amfanar da bayi, ya za a yi Allah ya gafarta wa bayi, shine tunanin su.
نعم. وأخرج ابن السكن عن همام بن نفيد السعدي.
Sannan faɗin da shi Ibrahim yayi, faqad sara azban ma'u milhin ta'awwada, hakika ruwan gishiri ya koma ruwan daɗi dan da shi mutane suka saba. Abin da ya faru, wato ainihin akwai hadisi da Ibn Sakan ya fitar, yana cewa
قال: قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wata ran na zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsuguna.
فقلت: يا رسول الله.
Sai na ce da shi, ya ma'aikin Allah.
حفر لنا بئر.
An haƙa mana rijiya.
فخوجت مالحة.
Maimakon ta fitar da ruwan daɗi sai ruwan gishiri ya dinga fitowa daga ƙasa.
فدفع إلي إداوة فيها ماء.
Sai manzo Allah ya ɗauko wani ƙoƙo haka sai miƙa mi ya ce karɓi wannan. A ciki da na duba sai na ga ruwa kaɗan.
فقال:
Sai ya ce da ni,
سبه فيها.
ka tafi rijiyar ka je ka zuba wannan ruwan da na baka.
فسببته.
Da na je bakin rijiyar sai na zuba ruwan.
فأذبت.
Sai ruwan ya dawo ruwan daɗi, alhali da ruwan gishiri ne.
فهي أعذب ماء من اليمن.
Sai ya zama babu rijiya a ƙasar Yaman da ta kai wannan rijiyar daɗi, saboda manzo Allah ya ba da wannan ruwan ya ce a je a zuba a cikinta.
وأخرج أبو نعيم.
Sannan Abu Nu'aymin ya hudda hadisi.
عن أنس بن مالك.
Daga Anas dan Malik.
أنه كان في داره بئر.
Cewa a gidan Anas dan Malik akwai wata rijiya.
فسبق فيها النبي صلى الله عليه وسلم.
Fa basaka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wurin shi, sai ya je bakin rijiyar sai aka buɗe, sai manzo Allah ya yi tofi sai tofa a cikin rijiyar.
فلم يكن بالمدينة أعذب منها.
Sai da aka waye gari duk Madina ba ruwan rijiyar da ke daɗi kaman rijiyar gidan Anas dan Malik, saboda manzo Allah ya tofa miyansa a ciki. Kaga kowa nan zaka ga cewa manzo Allah ba mutum ba ne kamar kowa. Waye zaka zo, wani bako ne zai zo gidanka ya zo ya tofa ma miyau a rijiya ka ƙyale shi? To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an buɗe rijiya ya toba miyau, ruwan rijiyar ya dawo ya fi kowane ruwa daɗi a Madina.
وأخرج الإمام أحمد عن وائل بن حجر رضي الله عنه.
Sannan Imam Ahmad ya fidda hadisi daga Wa'il ibn Hajar, Allah ya ƙara musu yadda.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama
مج في دلو فيه ماء.
Wata rana ya ɗauki ƙwarya da ruwa a ciki sai ya zuba a baki ya kurkura bakin.
أخرج من بئر.
Ya fito da ruwan daga cikin, an ɗebo ruwan daga wata rijiya aka zuba mai a ƙoƙo, sai ya ɗiba sai ya kurkura baki.
ثم صب فيها.
Sannan sai ya maida ruwan cikin ƙoƙon, sai aka maida cikin rijiyar.
ففاح منها ريح المسك.
Sai kawai aka ji ƙamshin almiski yana fitowa daga rijiyar. Sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anan ma'u milihin faqad sara azban ma'u milihin ta'awwada.
ولأن بعير.
Sannan Shehu ya ce raƙumi ya yi laushi.
كان صعبا.
Wanda ya zama wato mai wahalarwa. Raƙumi ne wanda ya zama kamar mahaukacin kare, ya zama ba mai iya raɓar shi, kamar ya samu taɓin hankali raƙumin, sai ya zama kowa yana tsoron shi, ba iya bi ta gaban shi. To shi ne shi ya ce to wannan raƙumi fa ya yi laushi.
نخيل.
Ya ce icen dabino.
وعينات.
Ta yi ‘ya'ya.
بعام.
A shekara guda, kuma kowa ya sani an shuka dabino sai ta shekara kusan shekara 7 ko fiye da haka sannan take ‘ya'ya. Amma shi ya ce saboda mu'ujiza irin ta annabi, icen dabino ya yi ‘ya'ya a shekara guda.
بيره.
Bezar dabinan.
صار مزبدا.
Ya zama yana fidda kumfa. Wannan hikayar Salmanul Farisi kenan. Shi yasa a gaba ce me?
وأوثق سلمان.
Shi ya ce an yanta Salmanul Farisi.
بشوق حبيبنا.
Saboda ƙaunar da ike masoyinmu.
ولا تتناهى.
Irin waɗannan mu'jizozi ba za su taɓa ƙarewa ba.
لو ملأت المجلدا.
Ko da zan riƙa cika manya-manyan littattafai, to mu'jizozin manzo Allah ba za su ƙare ba.
وعن أنس بن مالك رضي الله عنه.
Wato maganar raƙumi da aka yi ɗin nan, wala na ba'irin raƙumi ya yi laushi, hadisi ne Shehu radiyallahu anhu ya fidda, wato daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mar yadda.
قال.
Ya ce.
كان أهل بيت من الأنصار لهم جمل.
Ya kasance wato ma'abota wani gida daga cikin garin Madina suna da raƙumi.
يسقون عليه.
Suna ɗebo ruwa akan wannan raƙumi suna ba shuka.
وأنه استعصب عليهم.
Shikenan sai raƙumin sai ya ƙi yadda a haushi, ya ƙi yadda kuma a ɗebo ruwa akan shi.
فمنعهم ظهره.
Sai ya hana musu bayan shi.
وأن الأنصار
Sai su ainihin mutanen Madina da ke da wannan raƙumi
جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai suka zo gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقالوا.
Sai suka ce.
إنه كان لنا جمل.
Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, ya kasance gare mu akwai raƙumi.
نسقي عليه.
Muna shayar da gonan mu ruwa a kansa.
وأنه استعصب علينا.
To yanzu ya mana taurin kai, ya ƙi yadda mu ɗebo ruwa a kan shi.
ومنعنا ظهره.
Ya hana mana bayansa, ya ƙi yadda ko hawansa ma mu yi.
وقد أدش الزرع والنخل.
Ga kuma gona tana jin kishi, ga dabinan mu ba a ba su ruwa saboda ya ƙi yadda a ɗebo ruwa.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه.
Manzo Allah yana zaune cikin sahabbansa sai ya buɗe baki sai ya ce wa sahabban.
قوموا.
Ku tashi.
فقاموا.
Sai sahabban manzo Allah suka miƙe.
فدخل الحائط.
Sai manzo Allah ya shiga shingen da raƙumin yake ciki.
والجمل في ناحيته.
Raƙumin ya koma wani ɓangare haka yayi tumbe, yana jira ya ga wa zai tunkaro shi ya tashe shi aiki.
فمشى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah ya dinga takawa yana tafiya yana tunkarar raƙumin, tafiya yake yana tunkarar raƙumin.
نهوه. فقالت الأنصار.
Sai su masu raƙumin mutanen Madina sai suka ce.
يا رسول الله.
Ya ma'aikin Allah.
إنه قد صار مثل الكلب الكلب.
Suka ce wannan raƙumin ba ya Rasulullahi yanda ka san mahaukacin kare yake fa, ya riga ya taɓu, ya Rasulullahi kar ka kusance shi.
وإنا نخاف عليك صولته.
Mu muna jin tsoron irin farautarsa kar ya taso maka ya ma'aikin Allah.
فقال ليس علي منه بأس.
Sai manzo Allah shi ai da haukan shi bai da tasiri a kaina. Ko aljani ne in ya taso in ya haɗu da ni ba dole ya lada shi ba, balle raƙumi kuma. Shi ne shi ce wala na ba'irin raƙumi ma ya laushi. Ya ce ai kar ku damu, ni ban da matsala da shi, ku kuke da matsala da shi, ai ya san na ai, ya taso ya gani.
فلما نظر الجمل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Lokacin da raƙumin ya ɗago suka haɗa ido da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
أقبل نهوه.
Sai ya taso ya taho gaban manzo Allah a hankali.
حتى خر ساجدا.
Da ya zo gaban manzo Allah sai ya faɗi ya sujada.
بين يديه.
A gaban manzo Allah.
فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama makwarkwadar, sai ya kama ainihin gashin wuyan shi haka.
أزل ما كانت قط.
Yanda ka san mutum ya laifi a kamo shi haka raƙumi ya zama a gaban annabi. Ya zama a kaskance annabi ya kawo gashin kan yana tafiya raƙumi yana bin shi kamar wanda ya laifi police su kamo shi.
Ka san ba kyau abin. To haka yi ladabi ya kaskanta, manzo Allah ya kamo shi ya taho da shi.
حتى أدخله في العمل.
Har sai da manzo Allah ya kawo shi ya ce a ina kuke so ya aiki, suka nuna, annabi ya ce to ci gaba da aiki.
فقال له أصحابه.
Sai sahabban manzo Allah suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
يا رسول الله.
Ya ma'aikin Allah.
هذه بهيمة لا تأكل تسجد لك.
Suka ce ya Rasulullah, wannan fa dabba ce ba ta da hankali amma take maka sujjada.
ونحن نأكل فنحن أحق أن نسجد لك.
Suka ce ya Rasulullah, to ai mu muna da hankali, mu ne ya kamata mu yi ma sujjada ba dabba ba. Yanzu mahaukacin dabbar da ke doke mutane, ka taho ya taho ya yi ladabi ya yi sujjada, to mu da muke da hankali ai mu ya kamata mu yi ma sujjada.
فقال.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce,
لا يصلح لبشر أن يسجد لبشر.
Bai kamata ga mutum yi wa mutum dan uwansa sujjada ba.
ولو صلح لبشر أن يسجد لبشر.
Da ya kamata ga mutum yi wa mutum dan uwansa sujjada,
لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها.
Da wanda zan fara yi wa wasiya yi sujada ga dan uwansa mutum da mace ce, da na ce mata su riƙa yi wa mazajen su sujada in sun dawo gida, saboda girman haƙƙin namiji a wurin matarsa. To amma sai ka ji kuma abin ya zo har wani waƙa suke wai namiji ba dan goyo ba ne, kowa ya riƙe namiji uba zai mutu maraya. Ka rasa ina zai ga wannan hadisi. Ba kyau, kuskure ne babba. Saboda haka matan Hausawa su yi hankali, irin wannan labarin zai iya janyo matsala. Dan manzo Allah ya faɗi magana, ka ɗauko wata magana ta wasa ka haɗa da tashi, zai janyo ma matsala a wurin Allah. Namiji da zai yiwu wani ya ma wani sujada, manzo Allah da ya umarci mace ta yi wa mijinta sujada. Wannan shine ainihin abin da ya faru akan maganan ainihin wato raƙumi din. Sai maganar dabino da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Maganar dabino akan Salman al-Farisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Shi Salman al-Farisi asalinsa mutumin Asbahana ne, ko babansa shine babba a garin su baki ɗaya. Maguzawa ne, suna bautar wuta. To duk cikin ƴaƴan baban babu wanda baban yake so kamar Salman al-Farisi. Sai zama shi ke yi wa wannan wuta da ake bautawa hidima. Ba a yadda wani ya je wurinta ba saboda girman Salman a wurin baban shi, shi ke kula da wutar bauta. To wata rana ya tafi zai je wurin wannan wuta da ake bauta ya kula da ita, shikenan sai iske nasara suna bautar su irin ta ahlul kitab. Sai je shiga wurin, da ya je shiga wurin sai bautar ta burge shi, bai dawo ba har yamma, har rana ta faɗi, har washe gari. Baban ya sa aka dinga neman shi ba gan shi ba, sai da aka je wurin bautar Kiristoci sai aka same shi a wurin yana ibada tare da su, sai aka kamo shi aka zo da shi wurin baban shi. Sai baban ya ce ya kai haka, mun tura ka kaza kaza shi. Ya ce ai ina cikin tafiya sai na iske wasu bayan Allah suna bauta, sai na ga bautar su ta fi tamu, mu wuta muke bautawa, su ko suna da ubangiji. Shi yasa kawai sai na je na ga ai addinin su yayi. Sai ya ce a haka ka zama yanzu. Sai sa aka kama shi aka daure shi dan kare sake koma, aka kulle shi a daki. Shi ke ne ya ta ƙoƙari har ya samu wanda zai kai labari, ya aikawa waɗannan mutane, ya ce da Allah in an sami mai tafiya Sham a gaya masa yana so ya zama Kirista, yana so ya bar addinin maguzanci, yana so ya san Allah. Saboda shi kullum zuciyarsa manzo Allah take nema, abin da ya sa ma yake bauta wutar kenan. Yana ta neman manzo Allah, da yayin Kiristoci sai ga a waɗannan sun fi kusa da shi. To su ma din da ya zo da wato ya ta dabara har ya kwance daurin, ya buɗe ɗaki ya fito ya samu mutanen Sham ya bi su, ya zo ya zama Kirista. Ya zauna wurin wani babban fada, ya yi ta tarbiyyarsa cikin Kiristanci har sai da ya mutu. To ashe wannan babban fada ba amintaccen mutum ba ne, in an tara kuɗi na sadaka da ake kawa na aba bayan Allah, ashe tarawa ke a gida. Shi kuma Salman da ke masa hidima duk yana gani. Sai da ya mutu, maimakon Salman ya tattara dukiya sai kira su ya ce musu wannan mutumin ba ɗauka amince masa ba, ga ɗabi'arsa ba. Aka je aka duba tuskar sa, aka ga kuɗi da yawa suka taru, aka ajiye gawar, aka dinga jifar gawar. Bayan an gama aka ƙone ta, aka watsar da tokarta. Shikenan sai Salmanu ya je nemo wanda daga cikin manyan Kiristoci din. To da ya je ya ce kai, tun da nake kamun haɗuwata da manzo Allah ban taɓa ganin babban mutum mai gudun duniya mai tsoron Allah kamar wannan fada da na je wurin shi ba.
Yace yana da tsoron Allah, yana da gudun duniya, ina ta ibada, yana ta koya min ibadunsu. Lokacin da zai mutu sai na ce masa to yanzu gashi zaka mutu, gashi ni ban san kowa ba, wa kaga ya dace irinka wanda ya kamata na haɗu da shi? Sai mun ishara da wata ƙasa ce in tafi ƙasar. Shikenan da ya rasu sai na bar ƙasar da yake, sai na tafi na je na haɗu da wancan. Shi ma ya zo mutuwa na ce masa to yaya yanzu kuma gashi kai ma zaka mutu, gashi ko ban san kowa. Sai ce kaga a yau a duniya iri na ba wanda ya rage, duk wanda zaka je wurinsa cutar ka zai. Saboda haka abin da zan gaya maka, akwai wani annabin ƙarshen zamani ya riga ya fi, an riga an haife shi, yanzu abin da ya rage kawai ya bayyana duniya ta san shi. Zai bayyana a ƙasashen dabinai, ƙasar Sahara, ka tafi Jaziratul Arab, a nan zai bayyana. In ka haɗu da shi ka ce ina gaishe shi. Saboda haka abin da zan iya ma kenan, amma duk wani wanda zaka bi ba za ka sami irina ba, cutar ka kawai zai da yaudara. Shikenan Salmanu a hidimar da ya anan ya tara dukiya da yawa da shanu da dabbobi, sai yana ta neman suwa za su kai shi Jaziratul Arab. Sai ga Larabawan Madina sun taho fatauci. Shikenan sai ce da Allah cikin kuwa zai kai ni ƙasar ku in ba shi wannan dukiyar da na tara. Saboda shi a tunaninsa duk wanda zai iya haɗa shi da manzo Allah zai iya ba shi ran shi ma. Da ne tukunshi da raina ban ga ya isa ba gun wanda ya mun bisharar saduwa da suwa, in ji shi Balaraba Jega. To shikenan sai suka ga dukiyar, ya masha Allah, ba shikenan zo mu je, zo mu je. Ana ta ba ashe manyan suna ta shawara kawai an je an haɗu da wani mai dukiya a sai da shi kawai a ci gaba da abin nan. Shikenan da suka je sai suka samu wani Bayahudi, sai suka sai da Salman Farisi, suka ce ai bawan su ne. Salman ne, ah ku ji tsoron Allah ba, suka kai da Allah rabu da shi, kakkai dai gudu, bawan mu ne. Suka tattara dukiya suka gaba da ita. Shikenan Salmanu ya ga itatuwan dabinai, zuciyarsa ta yi daɗi, ya ce kai ina zaton da wuya in ba nan bane. To ana nan bayan kwana biyu yana hidima, sai ga wani daga cikin Yahudawan Bani Quraiza ya zo wurin wannan bai Yahude dan uwansa, sai ya ga Salmanu, sai ce a wannan ina ga, sai ce ai kaji kaji yadda aka yi, sai ce ka saida min da shi. Da ya saida masa da shi yana kama sai tafi da shi Madina. Yana zuwa Madina ya ga yadda wannan fada ya sifanta mishi haka garin yake, ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ta hidima. Shikenan yana ta hidima, yana ta hidima. To dama wannan wato wannan fada da zai rasu ya gaya masa, ya ce amma zan sifanta maka yadda yake dan karka haɗu da wani ya ce ma shi ne, karka haɗu da irin su Musailamatul Kazzab, sa Aswadul Unsi. Yace shi wannan yadda yake baya cin sadaka sai dai hadiya. Sannan bayan nan akwai hatimin annabta a kafaɗarsa, sannan yana da kunya, bai haɗa ido da mutum. Shikenan Salmanu ya zo yana ta hidima, wata rana ya hau icen dabino sai ya ji su waɗannan Yahuda suna maganin manzo Allah. Ɗaya yana gaya ma ɗaya ce kai kaga abin da mutanen nan suke Larabawa nan, ai mutanen nan ba su da hankali. Kawai wani mutum ne ya yi hijira wai daga Maka, wai ya ce musu wai shi ma annabi ne, shi ne kullum zai tare a gidan shi ana taruwa, wai yana gaya musu wai saƙon Allah. Salman yana sama ya jiyo tun daga saman dabino ya faɗo, ya faɗo ce da Allah ina yake? Sai mai gidan shi ya tashi ce kai mu za ka gaura mai mari, ya ce kai ka isa ka sa baki a gidan mu, to ka ci gaba da aiki. Salman ya hau dabino ya ci gaba da tsinko dabino, zuciyar shi na bugawa. Shikenan da ya faki ido sai ya ɗibi dabinai ya wanke, ya zo ya samu manzo Allah yana zaune a cikin sahabbai. Sai Salmanu sai ya aje da mina, ashe ya ɓoye wani a cikin mayafin shi, sai ya ce ga sadaka na kawo maka. Sai ce to sadaka ka kawo? Sai ce to rabawa jama'a ta su ci, mu ba ma cin sadaka. Sai ce na ga ɗaya. Shikenan ya rabar da shi, sai ya ɗauko wanda ke cikin mayafi sai ce ga wannan kuma hadiya. Sai ce masha Allah a wanke wannan mu ci. Sai ce na ga biyu. Shikenan Salman yana ta yan waigi waigi haka, manzo Allah ya kalle shi da ya kai ga, sai manzo Allah ya cire mayafin da ke kafadarsa sai ya nuna mai, yana gani sai ce ashhadu annaka rasulullahi, yace na tabbata kai ma'aikin Allah ne. Sai ce a ina ka sani? Sai ce kaji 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 yadda aka yi. Shikenan yace to yanzu a ina kake? Sai ce ai ina hannun Yahudawa ne, ina bauta, kuma duk dan kai na faɗa hannunsu. Sai manzo Allah ya ce ka je ka gaya masa na ce sai da maka da kanka, yi kuɗinka, ya faɗi nawa ne. Da ya je gaya wannan bai Yahude, da Yahude ya ji sai ya ce to haka aka yi ne, To shikenan sai ya ce za a bani kaza da kaza na kuɗi, shine nan za mu karanta hadisi.
ثم نظر إلى الخاتم على ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم فآمن. نعم. جاء سلمان الفارسي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. ثم نظر إلى الخاتم.
To sannan Salman al-Farisi ya duba hatimin da ke kafaɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فآمن به.
Sai ya imani da manzo Allah.
وكان لليهود.
To a lokacin yana hannun shi wannan Bayhude ne, sai manzo Allah tambaye sai ce ka je ka tambaye shi nawa zai sai da kai.
فاشتراه رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya siya Salman al-Farisi da wasu ƴan kuɗaɗe, da wasu kuɗaɗe masu yawa.
على أن يغرس لهم نخيلا.
Amma shi bai Yahudan da yake kasan Yahuda sun iya makirci, sai bai Yahudan bayan ya faɗi kuɗaɗen da za a sai ce amma ina so ka gaya wa shi shugaban naka sai ka shuka min dabino 100 sun fito a shekara guda an ci 'ya'yansu, sannan ne zan yanta ka. Abin da sai shekaru da yawa ba, wai saboda sharri irin na Yahude ya ce bayan nan kuɗinka a shuka min dabino 100 su fito a shekara guda a ci su. Sai zai ga manzo Allah yana kuka, manzo Allah ce karka damu, in ya ce gobe ma su fito a ce su za a ci su ai karka damu.
فيعمل سلمان فيه حتى تدعم.
To wai Salman ya je dinga ba wannan dabinan ruwa har a ci su a shekara guda.
فغرس رسول الله صلى الله عليه وسلم النخلة.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi da kanshi ya je ana tona masa rami yana shuka dabinin, ana tona yana shuka dabinin, ana tona, sai da ya shuka 99 sai guda ɗaya ne Sayyidina Umaru ya shuka.
غرسها عمر رضي الله عنه.
Sayyidina Umaru shi ya shuka guda ɗaya.
فحملت النخل.
Dukkan dabinan sai da suka yi yaya.
من آمها.
A shekara guda, shine wa aina adna khilun bi amir. Dabino suka
وسلم ما شأن هذه؟
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo yana duba dabinan sai ya ce ita wannan guda ɗin me ya same ta ne? Sauran duk sun fito ita bata fito ba.
فقال عمر يا رسول الله.
Sai Sayyidina Umar ya ce ya ma'aikin Allah.
أنا غرستها.
Sai ce ai wannan ba kai ka shuka da hannunka ba, ni na shuka ta ya Rasulullahi.
فنزعها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ne albarka sai ya tuje ta daga ƙasa.
فغرسها.
Sai ya sake mai da ita ƙasa, ya tona rami ya binne ta kashi.
فحملت من آنه.
Yana shuka ta sai ta tsiro, sai ta biyo sauran ta kawo tsawon su ita ma. Duk suka yi 'ya'ya a shekara guda kuma aka ci su. To wannan shine ainihin wannan ma'anan wannan baitin da suka fito din kuma aka yanta Salman al-Farisi. Shine shi Ibrahim ya ce wa utika Salmanun bi shauqi habibina, an yanta Salman al-Farisi saboda ƙaunar da yake wa masoyin mu. Wala tatanaha law malatul mujallada, yace irin wannan muzozi ba za su kare ba ko da za riƙa cika manyan manyan littattafai. Abin da ya faru a cikin littafin Siyar wa Alamin Nubala ya faɗi ya ce ainihin tarihin yanta Salman al-Farisi an yanta shi ranar Litinin cikin Jumadal Ula. Shi ya yi hijira daga ƙasarsu domin neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka sai da shi a hannun wani da Yahudi Usman ibn Ashhala al-Qurzi al-Yahudi. Wannan shine ainihin tarihin wannan baiti.
لأن الذي للأنبياء
Shi ce domin abin nan da ke ga annabawa na daga keta al'ada wato mu'jiza da albarka annabi Muhammadu manzannin Allah suka same ta.
من خوارق به الأرسال نالها خيرا
Manzo Allah shine mafificin abin tarawa falalan Allah muhashshada mujamma'a yani.
مهشدا
Manzo Allah duk wani wanda Allah ya bashi falala to manzo Allah shine matattarar falalan Allah baki da.
كذاك كرامات
Shi yace to ba mu'jizozi kawai bane suka tsiru daga manzo Allah, kaza ka karama to haka nan karamomi
لآل ولاية
na ma'abota walittaka daga manzo Allah ne
فمنه أنيل ما أنيل
suka samu aka ba su duk abin da aka ba su domin su gode wa Allah su ma a gode musu.
ليهمدا
Duk wani wali da kaga ya nuna karama ko wani annabi da ya nuna mu'jiza to fa minhu unilu ma unilu. Shine ma'anan faɗin Imam al-Busiri da yace wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bari aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladai inda haddimu min nuqtatil ilmi aw min shakalatil hikami. Shine ma'anan wannan.
Wal karamatu
Ita karama din da ake ji
أمر الخارق للعادة.
Ma'anan karama al'amari ne wanda yake keta al'ada.
والخوارق للعادات
Abubuwan da ke keta al'ada
تنقسم إلى خمسة أقسام.
Ta kasu kaso biyar ne. Abubuwan da ke keta al'ada, dan kaka ga komai ka ce karama ko ka ga wani abu ka ce mu'jiza, shine bayan Allah suka ce abin ya kasu kaso biyar ne.
المعجزة والكرامة والمعونة والإهانة والاستدراج.
Guda biyar ne: mu'jiza, karama, ma'una, ihana, istidraji.
فالمعجزة
Ita mu'jiza ga yadda take.
تظهر على يد نبي مقرونة بدعوى النبوة.
Ita mu'jiza tana bayyana a hannun annabi. Ta yaya za a gane? Idan ya ce Allah ya aiko ni, sai ga yayi wani abu mai keta al'ada, to sunan abun mu'jiza.
والكرامة
Ita kuwa karama
تظهر على يد ولي مقرونة على دعوى الولاية.
Ita kuma karama tana bayyana a hannun wali. Idan wali ya ce ni wali ne, ya da'awa ta walita, sai ga yayi wani abu wanda hankali ba zai iya kama ba, to sunan abun mu'jiza, sunan abun karama.
والمؤونة
To sannan ma'una ita kuma
تظهر على يد مسلم.
Tana bayyana a hannun musulmi ordinary, wanda ba wai wali ba ne ko musulmi haka, to zai iya yin wani abu kaga abun mamaki, amma ba wali, bai kai makamin walitta ba, amma gashi yayi wani abu mai keta al'ada, to sunan wannan abun ma'una. Shi kuma wali in yayi, sunan abun karama.
مسلم لم يصل إلى درجة الإيمان.
Musulmin da bai kai martabar imani da takawa ba, waɗanda dama su ne asalin walitta, da imani da tsoron Allah in suka haɗu, to sai su ba mutum walittaka. Duk wali abu biyu ne ke sa mutum ya zama wali: imani, tsoron Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Shine walittaka.
الإيمان والتقوى نعم. والإهانة
Ita kuma ihana, abin da ake cewa ihana,
تظهر على يد المنافق الكاذب.
Shine abin da ke bayyana a hannun munafiki makareci. Zaka iya ganin mutum ba musulmi ba ne na ƙwarai, amma zai wani abu ya baka mamaki, to wannan sunanta ihana. Wancan na annabawa mu'jiza, wannan na waliyai karama, wannan na musulmi ordinary ma'una, wannan na munafiki, munafikin musulmi sunan shi ihana. Kamar irin su Musailamatul Kazzab, irin su Aswadul Unsi, irin waɗannan wanda za ka sun zo da wani abu haka na rudani, kaga ana tabi, to wannan sunansa ihana, ba karama ba ne.
تكذيبا له.
Wato abin da yasa aka yi haka saboda ƙaryatawa gare shi.
كما وقع بمسيلمة الكذاب والأسود الأنسي. والاستدراج
Shi ko istidraji
يقول للكافر
a hannun kafirai istidraji yake bayyana.
كما يقول اليهود والنصارى.
Kamar yadda yana bayyana a hannun Yahudawa da Nasara, su kera jirgi, su kera mota, su kera hansat, su kera abubuwa ga sunan na ban mamaki, to wannan sunansa istidraji. To shine ma'anan wato kaza ka karamatun li ahli wilayatin faminhu unilu ma unilu li humada.
أيا بر
Shi ya ce ya makagin halitta, ya mai isarwa bayi abin da idane su, dan alfarmar annabinmu,
يا كافي بجاه نبينا لترزق بيدا
Allah ka arzuta wannan bawa Ibrahimul Kaulahi a Singali abin da yake nema duniya da lahira, kuma ka shiryar da shi a bishi, ya zama ala basiratin yake tafiya.
ما يروم وترشدا
Kar ya zama yana bin, ana bin shi a baya, ana bin shi a baya, ana bin shi a baya, sai an yi nisa ce wai ina a ina muke? Subhanallahi. A ala basiratin ya faɗi ma da bakin shi, ya ce ni ina kan basira, mabiyana ma suna cike da basira, ba yadda za a yi wani rudani ya shigo cikin lamarinmu. Mu ko da yaushe a cikin basira muke. In ka ji ana ce Allah ya sa mu dace, to ba bi mu ba ne. In an bi mu shikenan, sai dai ka ji ana ai mu mun dace. Wanda ba almajirin mu ba shike zaka ga kai dai kamar abin dai Allah dai ya sa dai mu dace. Ka san wani ya gana magana a ce ɗayan kaza, ɗayan aqida kaza, ya ce kai wa san mai gaskiya, Allah dai ya sa dai mu dace. To ka biyo shi Ibrahim ka gane me ake kira dace, ka ganka cikin yaqini.
لتكفي عنا
Shi ya ce Allah ka isar gabarinmu, Allah ka kare mu matuƙar zamani, shugabana, dukkan sharrorin zamani Allah ka kare mu, waɗanda haƙiƙa ka hukunta su kuma ka tabbatar da su cikin lauhul isbat, Cewa za ka yi, ka san kaddara kala biyu ce.
وقفنا الدار سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا
Akwai wanda aka rubuta a lauhul mahawi, akwai wanda aka rubuta a lauhul isbat. Wanda aka rubuta a lauhul mahawi ana iya sharewa. Kamar misali an rubuta cewa za ka yi hatsari, amma ba a lauhul isbat ba, a lauhul mahawi aka rubuta. To idan kai sadaka sai a ce mala'iku su goge, an fasa yin hatsarin, ya dan yi tuntuɓe kawai shikenan. Sai yasa idan musulmi ya tuntuɓe ko wani bala'i ya same shi ba a so ya bakin ciki. Da wani bala'i ne babba zai same ka, sai ka ga wani dan kaɗan ya zo. Shi har abada musulmi bai asara. Duk abin da kaga ya zo maka to da wani abu ne da ya fi wannan zai zo, to sai kaga wani abu ɗan kaɗan ya zo sai a ɗauki. To shine shi ce to Allah abin da ka rubuta a allan da ba a gogewa, an tabbatar dole wannan kaddara sai ta same mu. To Allah muna roƙonka.
نعم. لتكفي عنا.
Ka isar gabarinmu.
وقفنا.
Ka kare mu.
الدهر.
Matuƙar zamani.
سيدي.
Shugabana.
جميع شرور.
Dukkan sharrora.
قد قضيت.
Waɗanda hakika ka hukunta su a kanmu.
وأيدا.
Kuma ka ƙarfafa su, ka tabbatar cewa sai ka yi. To Allah ka kare mu. Idan abin ya zo ya faru amma ba mu san ya faru ba. Eh, bala'i ne zai zo ya tadda kai, sai dai ka ji ana ma jaje ka ce me faru ne? Ce abin da ya faru kenan. Ce a ina? Kai ma baka sani ba. Ai a bakin su kake ji kai ma. Abin ya zo bala'i ne ya zo ya same ka amma ya wuce baka ma san ya wuce. Sai dai mutane daga nesa su riƙa gani saboda addu'ar da Shehu ya maka. Shi yasa mabiyan Shehu zaka ga bala'i ya zo, talauci ya zo, kaskanci ya zo, bala'o'i iri iri, amma ya wuce sai ka zo ka same su a zawiya ana ta la ilaha illallah, kai ka ta sun tara kuɗi a banki, gashi gida ba ce ba ne, ba ai komai ba, amma ga su a zawiya suna ta zikiri saboda abubuwa ne Shehu ya riga ya roƙa musu, su ba sa bakin ciki.
ومد الصفات.
Shehu ya ce Allah kai wa sifofina madadi.
من صفاتك.
Daga sifofinka. Allah kai ne alhayyu, ni ma ba ni madadi daga rayuwa. Na mutu amma ban mutu ba. A ba haka akai ba. Ko kuwa ko rayayin ma sun fi shi. Akwai wani malami da ke da rai da zai gwada masa martaba, ko wani wali da ke da rai ke gwada masa martaba, zai gwada masa martaba. Waliyin da ya gina masallaci ya yi wafati shekara yau 30 kusan da shida, amma har a kafa wanda ba su taɓa ganin shi ba suke tafiya zuwa buɗe masallacin shi. Kai ko za ka iya gina masallaci a layin kuma wani zuwa shekare ce wallahi bacci ne kwashe ni, Allah sa albarka, shi ke ne kama gaban shi. To amma shi kana gani wasu a mota, wasu a kafa, wasu a jirgi, wasu haka zaka din har makiyansa ma sun je. Allah ba wai masoyan kawai ba, har makiyin ma har da CID ya je ga dai me ake yi ne, shi ma zo gida ya faɗa. Duk irin wannan sun je. Saboda haka wasu ma a raƙumi suka je, kaji yes photo. Saboda haka shi ne shi Allah ya karɓa.
سرمدا.
Allah ka shayar da sifofina madadi ga sifofinka. Bayan nan Allah kai ne al'alimu, ni ma ka bani ilimi. Akwai wani mai ilimi kamar sa. Sannan Allah kai ne mai gani, Allah ka bani gani wanda idansa in ya ɗago su ya dube ka har can cikin ka sai shi ne ainihin mai gani har hanji. In ka zana malam mai gani har hanji, to shi Ibrahim ke. Har yara tsoron sa suke ji, in suka haɗa ido da shi sai sun sunkuya, balle babba.
وكمل عرفاني.
Sannan Allah ka cika ilimina na haƙiƙa.
وعلمي.
Da ilimina na shari'a.
وسددا.
Allah ka daidaita su, kada shari'a ta tafi haƙiƙa ta, kada haƙiƙa ta tafi shari'a ta. Ka sa ni in zama majzubun salikum, gani majzubi gani saliki, ba saliki kawai ba, ga ba ko majzubi zalla ba. Malami ne ce yayi balance kenan. Muzabzabun bayna shari'ati wal haqiqati. Idan malaman shari'a sun gani su ce shaykhul Islami, idan malaman haƙiƙa sun gani su ce gausul anami. Ko ina na je ni ne babba. Eh mana, idan na je Azhar, Shaykhul Azhar ya sauka kan kujera. Idan na je Fas, kalifan Shehu Tijani ya sauka kan kujerar shi. Kuma sai da aka yi haka.
وتبصرني.
Allah ka ganar da ni, ka buɗe idon zuciyata.
والمنتمين لحزبنا.
Allah ka buɗe idon wanda suka jingina da ɗariƙanmu, duk wanda ya bi mu, Allah ka buɗe idonsa na zuciya.
مناهج حق الحق.
Allah ka.